أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 7 ga watan Zulqa'da, wata na 11 a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Muna bisa kan Suratul Ankabut, sura ta 29 a jerin surorin Alkur'ani mai ayoyi 69. A karatunmu da ya gabata mun tsaya wasu kan aya ta 45. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 46. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Allah ta'ala ya ce wala tujadilu ahlal kitabi, kada ku yi jayayya da ma'abuta littafi, illa billati hiya ahsanu, sai dai da wacce take mahi kyau, illa alladhina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su. Wa qulu amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum, kuma ku ce mun yi imani da abin da aka sabkar zuwa gare mu da kuma abin da aka sabkar zuwa gare ku. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun, kuma abun bautar mu kuma abun bautar ku guda ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne a gare shi. Wa kadhalika anzalna ilaykal kitab, kuma kamar haka ne muka sabkar maka da littafi. Falladina atainahumul kitaba yu'minuna bih, waɗanda muka ba su littafi suna yin imani da shi. Wa min ha'ula'i man yu'minu bih, kuma daga cikin waɗannan akwai wanda ke imani da shi. Wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun, babu wanda yake musu game da ayoyin mu sai dai kafirai. Wala tujadilu ahlal kitabi, kar ku yi jayayya da ma'abutan littafi, Yahudu da Nasara kenan, kar ku yi jayayya da su illa billati hi ahsanu, sai dai da wacce take mahi kyau. Ana Allah ta'ala yana hana bayin shi masu imani game da su yi jayayya ko su tattauna da ahlul kitab, su tattauna da su bisa kan wani abu na addini, wato sai abin da yake mahi kyau, sai dai su tattauna da su tattauna wacce take mahi kyau, saboda kasantuwar su ma'abutan littafi. Allah ta'ala ya sabkar da littattafai gabanin Alkur'ani, sun yi imani da wannan littafan, sun karanta, suna da ilimi, suna da masaniya. Saboda haka jayayya da su ko tattaunawa tana buƙatar wato kyautata ɗabi'u tare da su, da lausasa magana tare da su, da kuma wato zaɓen maganganu masu laushi waɗanda babu kaushi a cikinsu, babu tsanantawa. Shine illa billati hiya ahsan, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ambata. Sa'adi rahimahullahu ta'ala ya ce shine wato tattaunawa da su da lausasa zance da kuma zaɓen maganganu masu sauƙi. Sai ya ce illal ladina zalamu minhu, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu. Kenan su waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu za ku iya kausasa masu zance, za ku iya wato faɗa masu maganganu masu tsanani, masu kaushi. Amma wanda ba su ba, to ku kyautata, ku zaɓi wato maganganu waɗanda suke mahi kyau ku faɗa masu.
Anan malaman tafsiri sun ce wannan aya tana zance ne akan ahlul kitab waɗanda suka musulunta. Kenan sai suka ce wala tujadilu ahlul kitab, kar ku yi jayayya da ma'abutan littafi waɗanda suka shiga cikin addinin musulunci, illa billati hi ahsan. Kenan in sun ba ku labarin wani abu daga cikin abin da suka karanto a cikin littattafansu, to kar ku yi jayayya da su illa billati hi ahsan, sai dai da wacce take mahi kyau. Illal ladina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su, suka yi kafirci kenan, suka ƙin imani da alƙur'ani, suka ƙibin addinin musulunci bayan dalilan shi sun bayyana gare su ƙarara. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsanu illa alladhina zalamu minhum, sune mushrikan cikin su wanda ba su yi imani ba. Wa qulu amanna billazi unzila ilaina, Allah ta'ala ya ce kuma ku ce mun yi imani da abin da aka sabkar mamu, wa unzila ilaikum, da kuma abin da aka sabkar muku, wa ilahuna wa ilahukum wahidun, kuma abun bautar mu abun bautar ku guda ɗaya shine Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu mun miƙa wuya gare shi, masu bin umarnin shi ne, masu hannuwa ne game da abin da ya hani. Abu Huraira dan Allah ta tabbata a gare shi ya rawaito hadisi yana cewa ahlul kitab sun kasance yaqra'una at-taurata bil ibraniyya wa yufassirunaha bil arabiyyati li ahli al-islam. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تكذبوهم ولا تصدقوهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم. Abu Huraira ya ce ahlul kitabu sun kasance suna karanta attaura da yaren Ibraniyanci, sai suna fassara ta ga musulmai da yaren Larabci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kar ku ƙaryata su kuma kar ku gasganta su, ku dai ku ce mun yi imani da abin da aka sabkar mu kuma mun yi imani da abin da aka saukar muku. To kaga kenan Allah ta'ala ya hana a tattauna da ahli kitabu tattaunawa ta jayayya ko gardama game da abin da suka ba da labari a kan shi wanda yake cikin littattafansu, domin idan ka karyata su akwai yiwuwar maganar Allah ce wadda ba a canza ba suka faɗi ma kai kuma ka karyata. Idan ka gazganta su akwai yiwuwar kuma daga cikin maganganun da aka canza ne aka bata, kenan magana wani ƙato ne kai kuma ka gazganta. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kar ku ƙaryata su kuma kar ku gazganta su. Kenan in suka faɗi muku magana kai ku saurara, in kuna so kuma ku je ku faɗi, amma kar ku ƙaryata kar ku gazganta. Ku dai ku ce kun yi imani da abin da aka saukar maku shine alkur'ani, kuma kun yi imani da abin da aka saukar masu cewa littafin Allah ne, maganar Allah ce a taura da injila. Wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum. Sannan cikin wannan aya akwai karantarwa da shiryarwa da setarwa, domin ta nuna cewa ko da jayayya za ku yi da Ahlul kitabi, to kar jayayya da gardama da neman sai ka ƙure shi ya sa ka ƙaryata wani abu na gaskiya wanda kai ka san gaskiya ne. A qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum, ku ce mun yi imani da abin da aka sabkar muku kuma mun yi imani da abin da aka sabkar muku. Wannan kuma kamar yadda Sa'adi yake faɗi cewa dalili ne da yake nuna ba daidai ba ne lokacin da kake jayayya da wani mutum ko kake tattaunawa da shi don neman sai ka ƙure shi ka ƙaryata gaskiya. A ko da jayayya ake, to ita gaskiya gaskiya ce, ba a ɓata ta ko a ƙaryata ta, ko shaidan ne ya zo da ita to gaskiya ce, tana nan matsayinta na gaskiya. Don haka idan kana jayayya da ɗan ƙalaƙato, to kar jayayya da ɗan ƙalaƙato ta sa kare na ƙur'ani, saboda shi ya ce mabiyin ƙur'ani ne. Kaga in kai haka nan kayi dolanci da sakarci da rashin kai, kuma tana yiwa mai kai ka ga kahurci. Kar wato jayayya da wani ɗan bid'a ko wani lalatacce ya sa ka ƙaryata wasu abubuwa wanda suke tabbatattu ne na gaskiya. A gaskiya tana nan matsayinta na gaskiya, ka yadda da ita kuma ka gina akan yardanka da ita. Dan wani yayi musan Yanzu misali Kiristoci da suka ce ba su yarda ba da annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kenan sai ka zo jayayya da suka ce kama baka yarda ba da annabtar Isa. Kaga in kai haka, kai matsayinka na musulmi ka kafurta. Kai jayayya da su da billati hiya ahsan, da wacce take mahi kyau, amma kuma ka tabbatar da gaskiya gaskiya ce. Lalle mu mun yarda da Annabi Isa annabin Allah ne, kuma annabin Allah ne mai daraja, mai karamci, abin girmamawa, abin mutuntawa, bai cancanci wulakantar da shi ba ko zagin shi. Mun yi imani da littafin da aka saukar mashi na Injila, littafi ne wanda ya zo daga wajen Allah, kuma abin da ke cikin shi maganar Allah ce, kuma saƙon Allah ne ya zo da shi zuwa ga bayan Allah. To shi yasa Allah ta'ala ce wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum. Ku ce mun yi imani da abin da aka saukar mamu, kuma mun yi imani da abin da aka saukar muku. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, kuma Allah mu da Allah ku guda ne. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu mun miƙa waya gare shi, ba mu da ja game da dokan shi ko tsarin shi. Idan kuka tafi akan wannan tsarin da kuma wannan tushen, to dole ne ku yi rinjaye akan su, domin idan mu mun yi imani da littattafan da aka saukar muku, kuma mun yi imani da wanda aka saukar mamu, saboda wanda aka saukar mamu ya ba da labarin cewa littattafan da aka saukar muku gaskiya ne, daga wajen Allah suke, saboda haka muka gasganta su. Sannan ya zo da labarai wanda babu cin karo tsakanin shi da tsakanin labaran da littattafanku suka zo da shi. Da haka mu mun yadda da abin da aka saukar mamu, kuma mun yadda da abin da aka saukar muku. Kenan kuma yana zama dole gare ku, in dai kun yi imani da littafan da ke ga hannunku, to ko imani da wanda yake ga hannunmu, domin bayanan nasu iri ɗaya ne, ba su ƙaryata juna ba. Littattafanku sun ba da labarin wannan littafin zai zo, gashi ya zo. Littafanku sun ba da wasu labarai, wannan Alkur'ani ya zo ya gasganta shi ma, ya ƙarfafa, ya ba da labari kwatankwacin yadda suka ba da. To menene abin ƙaryatawa? Mun yi imani da annabawa wanda aka turo maku, annabawan Allah ne. Sannan mun yi imani da annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ku ahlul kitabi kuka ce ba ku yarda da annabtar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, to za mu tambaye ku dan me? Idan kuka kawo dalilin da yasa ba ku yarda da annabtar ba, to duk dalilin da kuka kawo, to shi ma wannan dalilin ana iya kafa shi akan annabawanku a yarda da annabtarsu. Idan kuma babu dalili kwata-kwata, to yana cilasta dole ku yarda shi ma annabin Allah. Dalilan da suka sa kuka gazgantar da annabawanku cewa annabawa ne su, duk hujjar da wani mutum zai kawo a duniya wadda ita ce dalilin da ya sa ya gazganta annabin shi, to wannan hujja akwai wadda ta hita akan gazganta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk shubuhar da mutum zai kawo ya ce ai abin da ya sa shi ba mu yarda da cewa annabi ba ne saboda kaza, to wannan kazan akwai goman shi akan annabinka da aka yi kai imani da shi. Kenan da haka babu hujja kwata-kwata ga wanda zai cewa ya yi imani da wasu annabawa amma bai yarda da annabtar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. In kuma akwai hujja, ya gaya maka hujjar shi. In ya gaya ma hujjar shi, sai ka auna ka gani su sauran annabawan da ya ce ya yi imani da su, wannan shubahai da ta hana shi ya bi manzon Allah babu ita kotansu. Wasu daga cikin nasaru da suka zo rubuce-rubuce akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai suka ce a shi ba annabi ba ne, kawai mutum ne mai hankali, mai fahimta, yana da wayo, ya san yadda za a ya jawo hankalin mutane. Saboda haka ne sai ya zo ya ce an yi mai wahayi, kuma saboda ƙarfin manuhan shi na sun sai ya tabbatar da abin da yake so bisa kan mutane. Saboda haka yanzu wannan shubhai wahayi aka ma aka faɗa ma haka, kawai wani ƙato wani ya ce ƙoshi kwakwalwar shi ta hasasha mai haka ya zo ya faɗi ko. To su sauran annabawan da kace ka gasganta annabawa ne, su ma ana iya faɗin wannan magana a kansu. Tunda dai abin kawai da molan kai ne ake faɗi, su ma ana iya faɗin kwatankwacin wannan magana a kansu sai a ƙaryata annabtarsu. Don haka mu mun yi imani da annabawa wanda suka gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma mun yi imani da annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mu'jiza ce ta sawa ka gaskanta wani annabi, to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da mu'jizojin da babu wani annabin da ya zo da irinsu.
Duk wata hujja wadda saboda ita ake gasganta annabi, to Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ta fi ta sauran annabawa. Mahi girman mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alqur'ani. Kafa wa hasbuka bil qur'ani mu'jizatan damat ladaina dawaman ghayra munsarim, lam ya'tarih qat tabdilun wala ghayrun, wa jalla an kathrati at-tardadi an sa'ami, muhaiminan arabiyyan ghayra dhi iwajin, musaddiqan ja'a bit tanzili fil qidam, fihi at-tafasil lil ahkami ma'a naba'in amma sayati wa an madin min al umami. Wato alqur'ani ya isa ya zamo babban mu'jiza, ya ishe ka ka gano cewa alkur'ani shi kadai mu'jiza ce mai girma yanda ya dawwama a gare mu tun da aka sabkar da shi har zuwa yau, kamar yanda aka sabkar da shi yake. Babu wata aya da tabbace ko aka canza ta ko wasu suka yi wayo suka ɓoye ta suka hurhura, sannan kuma babu wani ƙari, babu ƙari, babu ragi. Wanda ya ce cikin alkur'ani akwai ƙari da ragi, to ya kawo ƙarin da ragi da hujja bayyananna. Wasu daga cikin batattu na musulmi da suke cewa ai an ɓoye wasu ayoyi ko an hidda wasu ayoyi ciki an canza shi, har ma aka samu wato wani mara kai ya wallafa littafi, wai sunan littafin nashi Faslul Khitab fi ithbati tahrif kitab Rabbil Arbab. Faslul Khitab kenan rarrabe zance, kawo hujjoji dalla dalla, fi ithbati tahrif kitab Rabbil Arbab, a wajen tabbatar da cewa an canza littafin Allahn alloli. Kenan shi hujjoji ne zai kawo cikin littafin da ya wallafa da dalilai karara na cewa an canza wannan littafin, wanda a ciki har ya kawo wasu ayoyin da yake ganin su ne aka ɓoye aka canza. To wai ɓoye su kuma kai ya aka yi kasa musu bayan ka ce an ɓoye su? Kaga kenan wannan shaci faɗi ne da kawai maganganun banza da wuri. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa kadhalika anzalna ilaykal kitab, kuma kamar haka ne muka sabkar maka da littafi, shine alqur'ani mai girma. Fallazina ataina humul kitaba, wa'anda muka ba su littafi masu adalci cikin su, wanda babu son zuciya tattare da su, yu'minuna bihi, suna yin imani da alqur'ani, kamar irin su Abdullahi ibn Salam, kamar irin su Najashi a cikin Nasaru, wancan Abdullahi cikin Yahudawa, su suna imani da cewa wannan littafin maganar Allah ce, sako ne daga wajen Allah, kamar yadda Allah ta'ala yayyabi su Najashi ya ce wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. To Allah ta'ala ya tabbatar da cewa su idan ma suka ji alkur'ani sai su fashe da kuka, suna cewa lalle wannan alkur'anin daidai yake da saƙon da annabawansu suka zo masu da shi. Ya Ubangijinmu, mun yi imani, ka rubuta mu tara da masu shaidu akan cewa wannan alkur'anin gaskiya ne. Shine Allah ta'ala ya ce wanda muka ba su littafi yu'minuna bi, suna imani da alkur'ani. Wa min ha'ula'i man yu'minu bi, kuma daga cikin wa'annan kafiran na Makka, ma'ana mutanen Makka kenan ko, daga cikin mutanen Makka man yu'minu bihi, akwai wanda su ma suke imani da alkur'ani kamar yadda ahlul kitabu suke imani da shi. Sai Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, babu wanda za ya jayayya yayi musu game da ayoyin mu illal kafiruna, sai dai kafirai waɗanda ba su yi imani da Allah ba, wanda suka kafirce man littafan harko. Na'am.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, kuma baka kasance kana karanta wani littafi ba gabanin shi, wala takhutuhu bi yaminika, kuma baka rubuta shi da hannunka, idan lartabar mubtilun, a lokacin da mabannata sun yi kwankwanto. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, Bari dai shi ayoyi ne bayyanannu karara a cikin kirazan waɗanda aka ba ilimi. Wa ma yajhadu bi ayatina, babu wanda yake jayayya da ayoyin illa zalimuna, sai dai azzalimai.
No.
Allah ta'ala ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab, baka kasance kana karanta wani littafi ba gabanin alqur'ani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kasance ba yana karanta wani littafi daga cikin littattafan da suka gabata, ba a san shi ba a tarihi. Su waɗanda aka aiko shi cikinsu sun san tarihin shi kuma sun san sufofin shi kuma suna da labarin rayuwar shi gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe. To ba a san manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama da cewa ya taɓa karanta wani littafi kafin a saukan mai da alkur'ani. Wala takhutuhu bi yaminik, kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai taɓa rubuta wani littafi ba da hannun shi kamin zuwan alkur'ani, balle ya zamo dalili a kansu su ce to karantowa ya cikin littafan da suke gabanin shi, ko kuma a shi ne ya kwafo wani wuri ya gano shi ya je ya kwafo da hannun shi. An san shi annabi ne wanda baya rubutawa baya karantawa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsibu ash-shahru indana hakaza wa hakaza wa hakaza. Yace lalle mu al'umma ce wadda bata iya rubutawa ba da karantawa. La naktubu wa la nahsibu, ba mu rubutu ba mu lissafi, mu wata kawai a wajen mu haka ne lissafin shi da haka da haka. Manzo Allah ya nuna da hannun shi. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin mu'jizar shi, yana cikin mu'jiza wadda take nuna lalle shi annabin Allah ne. Ba a san shi ba yana rubutu ko yana karatu, amma kuma ya zo da abin da masu rubutu da karatu su ya gagare su zuwa. Shi yasa Allah yake ce mashi annabiyul ummi. Kuma an faɗi a cikin littafan da suka gabata cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai kasancewar shi baya rubutawa baya karantawa. Imam Qurtubi Allah yi mai rahama a cikin tafsirin shi kan wannan ayat ya kawo wata mas'ala ta cewa kamar wasu dalilai sun yi nunin cewa manzon Allah ya taɓa rubuta wata kalma, kamar wajen sulhul Hudaybiya ya kawo hadisi wanda yake cikin sahih Muslim da yake nuna cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib umarni cewa rubuta Bismillahir rahmanir rahim hadha ma salaha bihi Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahla Quraish, ka rubuta da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan shine sulhun da Annabi Muhammad yayi ma'aikin Allah da shi da mutanen Qurayshawa. Sai suka ce a'a ba mu yadda ba, a goge Rasulullah kinna kawai ka ce hada ma salaha bihi Muhammad ibn Abdullahi, a ce kawai wannan shine abin da Muhammad dan Abdullahi ya sulhu da shi da mutanen Qurayshawa. Yace inda mun san kai ma'aikin Allah ne ai da mun bi ka, da haka mu ba mu yarda kai ma'aikin Allah ba ne. Suka ce a goge wannan ma'aikin Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ali ibn Abi Talib goge. Ali ibn Abi Talib ya ce ya ma'aikin Allah ni ba zan goge cewa kai ma'aikin Allah ba ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce banni. Manzo Allah ya karɓi abun rubutu da takardan sai ya goge da kanshi, sai ya rubuta Ibn Abdullahi. To sai suka ce nan riwaya ta nuna ƙarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya goge ya rubuta Ibn Abdullahi, kenan yana nuna ya iya rubutawa. To sai wasu malamai suka ce a abin da yake nunawa a nan ma wata mu'jiza ce daban, tare da cewa bai iya rubutawa ba bai iya karantawa ba, amma kuma Allah ta'ala ya ba shi iko nan wurin ya rubuta Ibn Abdullahi rubutawa da kyau wadda kuma za ta karanta. To wasu kuma malamai sun kore wannan zancen. Akwai saɓani tsakanin malamai akan tabbatar da wannan riwaya. Tabbas riwaya dai ingantatta ce, amma malaman da ba su yarda da wannan ba cewa suka yi ba haka zancen yake ba. Suka ce ai yanda ake nihi manzon Allah ya karɓa da kanshi ya goge, sai ya ce ma Ali ibn Abi Talib rubuta Ibn Abdullahi, yana sai rubuta Ibn Abdullahi. Amma babu wani dalili na kusa ko na nesa wanda yake nuna cewa manzon Allah shi ya rubuta hakan da kanshi. To akwai riwayoyi da'ifai wanda suka nuna manzon Allah sallallahu ya rubuta wasu maganganu da kanshi, amma ba su da inganci. Bal abin da yake inganci Allahu a'lam, kamar yadda wasu malamai su sun mai zahi da suka ji wasu na wannan sharhi, Suka yi zahi ƙwarai, suka ce ai duk wanda ya ce manzon Allah ya rubuta, Ibnu Abdullahi ya kafurta. Suka ce domin ƙaryata Qur'ani ne, Qur'ani ya nuna baya rubutu, shi annabi ne ummi wanda baya karantawa baya rubutawa. Kai wajen nema manzon Allah sallama girma da matsayi sai ka ce aya ma iya rubutawa. To wannan kafirta ne, ƙaryata Qur'ani. To shi ma Qurtubi ya masu martani, ya ce wannan wanda suka ce ya kafirta sun yi zahi ƙwarai, su ma sun wuce iyaka. Ya ce domin manyan malamai masana addini ba a faɗin irin wannan maganganu a kansu, ka san ba da jahilci suka faɗi wannan magana ba, kuma musamman su ma akwai wani dalili wanda suka dogara, ko da dai dalilin bai fito ƙarara ba, tunda dai akwai shi, babu dai maka ce musu sun kafirta dalilin haka. Ya ce kalmar kafirci, kafirta mutum kamar kashe shi ne, don haka bai kai ba a ce mutum ya kafirta dalilin wannan magana. To sai dai abin da ya hirin jayi shine cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani dalili karara da yake nuna manzo Allah ya taba rubuta wani abu, bal abin yana nan kamar yadda Allah ya tabbatar, manzo Allah baya rubutawa baya karantawa. Shi yasa Allah ya faɗi a wata aya ya ce faqad labithtu fikum umran min qabli, ai na zauna cikin ku tsawon wasu shekaru gabanin asabakan mana da alqur'ani. Kenan kun san tarihi na, kun san sifofi na, me yasa afala ta'qiluna, me yasa ba ku yin hankali ku gano cewa wannan saƙon Allah ne ba kirkire na ba ne ba? Allah ta'ala ya ce idan lartabal mubtilun, idan ma'ana inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba karanta wasu littattafai kamin a sabkan mai da alqur'ani, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an taba ganin shi yana rubutu, ya iya rubutu kamin a sabkan mai da alqur'ani, lartabal mubtilun, da mabannata malalata mutane da sun yi kwankwanto sun ce oh, ma'ana da sun zama sun dora kafa hujja da wannan. Yace ai dama kamin dama da jimawa mun gan shi yana karatun Attaura, daga can ya ɗebo, ko mun gan shi yana karatun Injila, can ya kwaso wannan maganganun, ko kuma dama shi marubuci ne, akwai inda ya gano wannan Qur'ani ya kwafo. To sai Allah ya sa wannan ƙaryar ba ta yiwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wanda ya taɓa yadda a tarihi. In ma mutum yayi yanzu ka dubi kafiran da suka ce asatirul awwali naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukrata ma'asira, su ma da suka shirko ƙarya sai da suka tallabe ta go, domin sun san zubewa za ta yi, sai suka ɗan yi mata matangali da matallaba, suka ce asatirul awwalina, tatsuniyoyi ne na mutanen farko, iktatabaha shine ya nemi a rubuta mai su, kenan shi bai iya rubuta ba ko aka rubuta mai, ya nemi wani wanda ya rubuta mai ya kwafe gemu. To tunda an rubuta mai yanzu sai ya karanta ko nan ma faɗuwa za shi. Sai suka ce a'a, bayan ya sa an rubuta mai, fahiyya tumula alaihi bukuratan wa asila, ana ta karanta mai ita, ana mai tilawa sahi da maraice har ya haddace. Allah ta'ala ya ce ku daina ƙarya kafirai, qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, ka ce masu wanda ya sabkar da shi shine wannan Allah wanda ya san sirrin da ke cikin sammai da ƙasa. Da haka ba ƙirƙirar manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce bal, kenan ba haka ba ne, huwa ayatun bayyinatu, shi wannan alqur'ani ayoyi ne bayyanannu, fi suduril ladina utul ilm, a cikin kirazan waɗanda aka ba ilimi. Wasu malamai sun ce huwa zamirin yana komawa ga Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, ba alqur'ani ba, sai zama bal huwa ayatun bayyinat, bari dai shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayatun bayyinat, ayoyi ne bayyanannu, ma'ana shi ayoyi ne suke nuni akan shi bayyanannu, ba aya guda ba, saboda manzon Allah sallallahu abubuwan da suka yi nuni akan shi suna da yawa. Da haka ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm, a cikin kirazan waɗanda aka ba ilimi su ne ahlul kitab. Ma'ana ahlul kitab akwai ayoyi bayyanannu ƙarara a cikin kirazansu wanda suke tabbatar da annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ta'ala sai ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, babu wanda zai yi musan ayoyin yayi jayayya ya ce ba daga Allah suke ba, illa zalimuna, sai dai azzalimai kawai. Da haka kenan in dai mutum gaskiya yake nema, in dai mutum ba son zuciya yake biya ba, to babu yanda za a yi musu yayi jayayya game da ayoyin Allah, sai in azzalimi ne mai bin son zuciya, ko azzalimi mai taurin kai wanda shi ba gaskiya bace gaban shi, kawai so ne yake a ta rikici a ta jayayya, ko da za a kawo mai dalilai duhu to ba zai taba gamsuwa ba. Na'am.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه. قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah ta'ala ya ce wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi, kuma suka ce me yasa ba a sabkar mashi da ayoyi ba daga ubangijin shi? Qul innamal ayatu indallah, kace masu lalle ne ayoyi suna wajen Allah, wa innama ana nadhirun mubin, kuma lalle ne kawai ni mai gargaɗi ne mabayyan. Awalam yakfihim, shin bai ise su ba, anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, lalle mu mun sabkar maka da littafi ana karanta shi a gare su. Inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun, lalle a cikin haka akwai rahama kuma akwai wa'azi ga mutanen da suke yin imani. Allah ta'ala ya ce wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi, kuma sun ce me yasa ba a saukar mashi da ayoyi ba daga ubangijin shi? Yani me yasa ba a saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba da ayoyi mu'jizoji wanda suke nuna cewa shi annabi ne, kamar yadda aka saukarwa Annabi Salihu da taguwa, kamar yadda aka saukarwa Annabi Musa wato aka bashi sanda, da sauran ayoyi wanda Allah ya turo annabawa da su, mu'jizoji kenan wanda suke gazganta annabtar annabawa. Haka suka ce me yasa ba a sabkar mai da ire-iren wa'annan ba don su ma su bi. Sai Allah ta'ala ya nuna cewa kul, ka ce masu innamal ayatu indallah, lalle ne ayoyi suna wajen Allah. Allah shine yake zuwa da su, shine mai ayoyi, shine mai mu'jizojin da yake saukarwa annabawa. Wa innama ana, kuma lalle ni kawai nazirun mubin, mai gargaɗi ne mabayyin. Ma'ana wannan shine aiki na, in yi gargaɗi in bayyana muku saƙon da Allah ta'ala ya turo ni da shi. Amma in kawo aya ba aiki na ba ne, in kawo wata mu'jiza wadda take nuna cewa daga Allah ne abin yake, wannan Allah ta'ala shine yake yin haka. Sannan da a ce an kawo ayoyi, an kawo masu ayoyi irin waɗanda suke nema, a ƙaddara in ayoyin sun zo ma za su yi imani, to sai ayoyin suka zo sai suka yi imani, ai ba irin imanin da ake nema ba ne, domin wannan imanin sun yi shi ne akan an yi masu abin da zukatansu suke so sai suka yi shi. To amma shi Allah yana son mutum ya saba wa son zuciyar shi ya yi imani. Da haka Allah ta'ala ya ce ka ce masu ayoyi suna wajen Allah, ni kawai mai gargaɗi ne mabayyani. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim, shin bai ishe su ba ne cewa mun sabkar maka da littafi ana karanta shi a gare su? Ana ya ishe su. Alqur'ani shine babban mu'jiza wanda ya zo da dukkanin alkhairan da ake buƙata. Alqur'ani bai taɓa yin hani ba game da wani abu hankalin mai hankali ya gano cewa inda ma bai hana ba. Alqur'ani bai taɓa umarni da wani abu ba hankalin mai hankali ya hasaso cewa inda ma ba a yi umarni da shi ba. Duk abin da ya yi umarni da shi alheri ne, daidai ne, ya dace. Duk abin da ya hani game da shi sharri ne, ya cancanta a hana, ya kamata. Hankalin mai hankali yana tabbatar da haka. Saboda haka Alkur'ani ya zo da abubuwan da mutane suke buƙata a rayuwarsu, abin da zai gyara tahiyar rayuwarsu, ya gyara tsarinsu. Da haka shi kadai hukumce-hukumcen shi kuma ba hukumce-hukumce ba ne na wani lokaci banda wani lokaci, a hukumce-hukumce ne na dindindin wanda suka dace da kowane zamani. Babu wani zamani wanda za a cewa a wanga zamanin wayayyu ne, in aka ce ai aiki da Alkur'ani yanzu za a shiga takura ko matsala. A kowane zamani Alkur'ani ya yi daidai da shi. Karkai tunanin hukumce-hukumcen da ke cikin Alkur'ani sun yi daidai da lokacin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, amma ba su yi daidai da wannan lokacin ba. To duk wanda ma yake da wannan tunanin ko ya faɗi wannan magana ya yi ridda in musulmi ne, ya kafurta. Dole ne duk wanda yake ganin shari'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba ta dacewa da wannan zamani ko ba ta dacewa da wani zamani, to in musulmi ne ya huta daga musulunci, shi ya kafurce mu musulunci gaba ɗaya.
Dole ne wato ka yarda shari'ar musulunci shari'a ce cikakka, kammalalla, haɗaɗɗa, gamsassa, gamamma. Duk abin da ake buƙata ta zo da shi, duk abin da ba a buƙata kuma ta yi maganin shi. Yasa in aka gwada aiki da ita, to rayuwa za ta yi daɗi. Da an yi hukunci da shari'ar musulunci, to sai ka ga ta tsawatar da maɓannata sun daina ɓanna, ta yi maganin azzalimai sun daina zalunci, kuma ta gyara rayuwa, komi yana tahiya da kyau. Amma da mutum ya dawo yana kallon cewa shari'ar musulunci ba ta yi, me yasa abba ta yi? Saboda shi ɓarawo ne, kuma shari'ar musulunci ta ce a kire ma ɓarawo hannu. To kaga abin da yasa abba ta yi, shi ɓarawo, kuma shari'ar musulunci ta zo ta ce wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma, da ɓarawo namiji da ɓarawo mace a kire masa hannu. Shi abin da yake jin haushi, in aka ce a yi ta yanzu zai waye gari da kirarren hannu, saboda ɓarawo ne kuma bai sanya ranar barin sata ba, zai ta yi dindindin. To kaga wanga ashe yana suka shari'a ne saboda yan tiran shi, ba saboda adalci ba ko kuma saboda faɗin gaskiya. Wani kuma shi abin da ke burge shi a rayuwa shine a bar shi ya zina duk lokacin da ya ga dama, kawai ya je ya zina da wanda yake so. To don haka irin wannan mutumin ya yarda a yi shari'ar musulunci? Ba zai taɓa yarda ba. Da an ce shari'ar musulunci sai ran shi ya ɓaci, gashin bakin shi ya tashi. Da ce shari'ar musulunci yanzu za a ce ya ga saboda mi? Saboda shi mazinaci ne, kuma an ce a yi masa bulala. Shi yake kullum ma sai an mai bulala inda ana shari'ar musulunci. In kuma ya taɓa aure, to shi Allah ya ji kanshi, yana imajinan gashi na an kai ya makabarta an rihi, saboda jehe shi za a yi aka ce a yi shari'ar musulunci. To duk wanda zai ce shari'ar musulunci ba ta dacewa, wallahi sai ka same shi wani mugu ne, wani azzalimi. Ba wai shari'ar bace ya yarda yake ganin cewa ba cikakka bace, a'a, kawai kariya kanshi ce yake. Amma shari'ar musulunci cikakka ce ta ko'ina. Don in mutum ya isa ya zo ya gayi wani tsari na rayuwa wanda shari'ar musulunci ba ta zo da shi ba, ya gayi wani gyara wani abu wanda yake gyara rayuwa ko kuma magance wata matsala wadda shari'ar musulunci ba ta zo da maganinta ba. In wani ya isa ya gwada kawo misali, babu. To tunda babu, to me yasa kake cewa ba ta yi? A ashe kai ne abba kai, ba ita ba, kai ne ba kai. Da sai kai adalci ka ce a mu fa shari'ar nan gaskiya tsoronta muke ji kawai, amma kar kai ƙarya ka ce ba ta yi. Kai yanzu wani mutum ya je ya shirya tsari, ya shirya artikaloli, ya ce in an yi kaza kaza za a yi, in kaza ya faru to kaza, hukuncin kaza shine kaza. Dan adam ya tsara, kuma kai kake ganin ya tafi daidai yana yi, sai na Allah ta'ala sai ka ce ba yi. Shi fa wancan bai san kowa ba sai kan shi, ko dan cikin shi bai sani ba, amma kuma ya tsara hukumce hukumce, kuma har kai kana ganin waɗannan hukumce. Idan dai dan adam ya tsara tsari kuma tsarin yayi, to ina ga Allah mahallicin dan adam. Saboda haka tsarin Allah shine mahihici, shine mahihici. Ko mutum yayi aiki da shari'ar musulunci ko kar ya aiki da ita, to dole dai ya yarda cewa tahi. Duk wani juju da yake aiki cikin wata kotu, in dai musulmi ne shi, dole ya yarda tsarin shari'ar musulunci ya yi tsarin wannan wadda suke yi. Dole shi ya yarda a zuciyar shi cewa tsarin shari'ar da Ƙur'ani ya zo da ita ya fi tsarin wannan wadda suke a kai wadda ta saba wa Ƙur'ani. Wannan yarda da haka dole ne. Idan har a zuciyar shi yana ganin wagga shari'ar tasu ta yi ta Alƙur'ani, to ya zama kahuri, ya yi ridda'in musulmi. In har a zuciyar shi yana ganin wannan artikalolin da suke karantarwa suna cewa su ne hukunci, shine shari'a, ya yarda ya gamsu ya hina Allah, wallahi ya yi ridda. Amma idan ya gamsu cewa shari'ar Allah ta hita su, kuma su abin da suke kawai iskanci ne suke bata ma kansu lokaci ne suke yi, wato hito na hito ne suke da ta Allah, to eh, idan ya gamsu da haka, kaga akwai yiwuwar ba zai zama kafiri ba, sai dai ya zama azzalimi ko fasiki. Domin ayoyin Qur'ani sun ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna humul fasiquna humuz zalimun. To wanda zai zama kafiri shine wanda yake ganin Tsarin shari'ar musulunci bai daidai da zamani ba, ta wannan babu makon kwanto gahuri. Ko kuma wanda yake gani a cikin zuciyar shi cewa wannan shari'ai tasu wadda suke yi, wadda suka tsara, da ita suke hukunta ɓarawo, da ita suke hukunta mazinaci, da ita suke hukunci a cikin ƙasa, ita wannan shari'ar suna ganin ta hita Alƙur'ani zama ingantatta. Akwai abubuwa wanda su suke kiransu da kalite ne, gangariya ne, tsarin siyahi na ƙur'ani. To wallahi duk wanda a zuciyar shi ke da kwai haka ya gamsu, ko bai faɗi da bakin shi ba, ya yi ridda. Musulmi na wannan kafiri ne, kuma ranar kiyama sai ya yi dawo guguwa, kuma yana cikin wannan, yana cikin kafirai wanda Allah ta'ala ya ce wa mallam ya hukum bima anzalallahu. Amma in ka yarda ta Allah ta yi sai dai wannan kana ganin wata larura ce an riga an kakaba, dole ita za a yi, kuma kaje ka zama juji kai ma da ita kake yi, to wataƙila a tada ka cikin azzalumai ko fasikai ranar alkiyama, a cikin kafirai ba. Amma babu kwankwanto cewa tsarin da Alkur'ani ya zo da shi na shari'a ba a taɓa yin irin shi ba kamin Alkur'ani ya zo, kuma ba za a taɓa yin irin shi ba bayan zuwan Alkur'ani. Domin kawai Alkur'ani ya ba da kariya ga ummahatul maqasid guda biyar. Ya ba da kariya ga addinin mai addini, in musulmi ne kai uwa uba, in kuma ba musulmi ba ne kai, to ya sanya tsari na zamantakewa yanda za a tsare ma kowa 'yancin shi na ɓangaren addini. Ka kalli ayar da ta ce la ikraha fid din, ta ishe ka hujja akan cewa ko daular musulunci ke akwai ba ta cilasta ma wani kafiri ta ce dole ka zama kafiri ko ka fita daga cikin ƙasar nan. An taɓa yin haka? Manzo Allah da kanshi da ya zo Madina ai ba haka ya ma Yahudawa ba. Ya zo ya tarda akwai kafirai, amma bai ce ba dole sai sun bi shi in ba haka ba. Hasali ma tsarawa aka yi yadda za su yi rayuwa tsakaninsu tare da girmama juna da kuma taimakekeniya. Amma da yake Yahudu Yahudu ne, suka fara yaudara da zuwa da munafuci da yadda za a yi su cuci manzo Allah, har ma shirya ma kashe shi suke yi. To kaji dalilin da ya sa manzo Allah ya kore su, ba saboda suna kafirai ba kadai. Musulunci ya zo da tsari wanda yake ba da kariya ga rai. Ba a taɓa yin wani tsari ba na wani ɗan adam, babu wani kundi ko wani wato kwance tushe wanda ya taɓa zuwa da tsari cikakke wanda yake ba da kariya ga rai ta ɗan adam. A ce rai tana da daraja, tana da kima, an ba ta kariya, an ɗauki matakai masu girma akan duk wanda ya taɓa ran wani, wallahi sai shari'ar musulunci. Walakun fil qisasi hayatun ya ulil albab. Wannan aya Allah ya faɗi ta bayan ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha, wa man i'tada faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma, faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Walakum fil qisasi hayatu. Ana inda ana kashe wanda ya kashe, da yanzu rayuwa ta yi daɗi, da yanzu mutane da yawa sun samu rayuwarsu tawonsu. Amma ɗan ta'adda ne zai zo ya kashe mutum 100 ko 50, sai wani mai shari'a gwani ya ce a aka a kashe shi, a dai sashe kasu. Shin aka kashe shi an yi asarar su duka kenan. Kuma mai haƙƙin ɗan adam ya zo ya ce an taka haƙƙin ɗan adam, ce ƙiri-ƙiri a kama ɗan adam a kashe shi, ya mutum 50 ya kashe. Amma saboda tsabar iya shari'a da iya doka, wai shi kashe shi cin zarafin ɗan adam. Sai ka ji ana lissafa ƙasa ƙasa kaza, musamman ma irin turanan da suka rena ma 'yan Afirka hankali, suka maida su dabbobi. Sai ka ji wai ana shela yanzu na wurin wannan shugaban na Burkina Faso, akwai munafukan da suke faɗi wai akwai ana taka haƙƙin ɗan adam a Burkina Faso, ana cin zarafin ɗan adam. Ai ɗan adam ɗin ɗan ta'addan da ake soyewa, wallahi su ne ɗan adam ɗin, billahi lazi su ne. Wai ana cin haƙƙin ɗan adam saboda tsabar rena hankali na dokokin nan irin na Yahudawa da Yahudanci. Shi ba Yahude wato idan aka yi kisa yadda yake so, in dai mutumin da baya so ne aka kashe, to wannan daidai ne, an bi doka. Amma in wanda bai so a kashe ba ne aka kashe, to shine an ci haƙƙin ɗan adam. Sai ya ga ƙungiyoyi daban-daban masu kula da haƙƙin ɗan adam sun zaburo, sun ce an ci haƙƙin ɗan adam. Masu kula da wato dokoki na ƙasa da ƙasa su zaburo, lauyoyi na duniya su ma su zaburo su lauye magana.
Da haka duk inda wani munafiki yake sai ga Yahudu ya leƙo kan shi, saboda yana jin haushi an ƙi barin 'yan ta'adda su ci gaba da ta'addanci. Ya za a yi ku baƙaƙe da muke ganin ku dabbobi a ce wai kun waye yanzu za ku yi maganin 'yan ta'adda? Wannan ai cin haƙƙin ɗan adam. Ya za a yi a ce wai ku baƙaƙe da muke kallon ku masu duhun kai a ce yanzu wai hakun yi hankali, wai kuna iya ɗaukan mataki duka inda muka turo 'yan ta'adda sai kun kwamci? To za ku gane kuranku. Na haka sai ka ji ana shela, wa'annan mutanen mun gano cikin tsarin mulkin su akwai cin haƙƙin ɗan adam, za mu ɗauki mataki. Me za mu ɗauki mataki? Masu 'yan ta'addan ne za su zo da kansu su yakace ku, tunda sun ga 'yan ta'addan in sun kun turo kashewa su fi ko shine kawai ma'anar zancen. Dama 'yan ta'addan kayan su nasu ne, su suke karayensu. Don tunda sun gano 'yan ta'addan ne duk hanyar da suka biyo sai kun kamce, ko ta sama suka biyo sai kun bige su. To sai ka ga sun hara fusata, suna murza gashin baki, suna to wannan hamu ba mu yarda a dora taka haƙƙin ɗan adam. Ko kuma an kama ɗan ta'adda, su yanda suka tsara a tsarin dokokinsu na zalunci na duniya, in an kama ɗan ta'adda a kai shi gidan kaso a ci gaba da ci da shi, ya ƙara zama jillike. Can bayan wani lokaci sai a ce an yi sulhu, ko a ce a an mai nasiha, an kai wayayyu sun wayar da shi, a san canza mai wannan tunanin, da haka yanzu yana iya rayuwa tare da mutane, ana iya huddo shi. A huddo shi ya koma kuma, in ya koma ka ƙara kamo shi, har yanzu dai su kashe mutum wajen su duk ta'addancin da ya yi ba daidai ba ne. Amma kuma in ka lura, su ba su ba ne kashe mutum, don su suna kashewa ko ba su ba ne kashe mutum yake ba daidai ba gare su, domin kam su sun yi kowa kashe mutum, su har kashe kiyashi suke zuwa sama mutane. Su ku dai da suke kallo dabbobi bayan su, duka wannan dokokin kan kun. Don haka da wannan dokokin na duniya wallahi dokoki ne na zalunci, kuma na rena sauran talakawan ƙasashe, da kuma wato dawwamar da su akan halin wato ci baya da taɓarɓara. Da lokacin da suka yi wani yunkuri za su tato, sai ka ji masu dokoki sun fara cewa ya ai wannan wai saboda tsabar abu. To ba wannan ba ne ke da takaici. Babban abin da ke da takaici shine yan bokon mu da suke zuwa su ma tare da su suna maimaita, ai a ka'ida, ai a doka, ai a doka ba a haka in doka eh wannan dokai kamance wanda suka yi ta, kuma dama ko can ai da kai suka yi ta, ba kan banza suka yi ta ba, ba kan banza suka yi ta ba. Duk wata proje-proje da ka sani kaf, ko proje wadda za ta zo ta waye mamushanni da kai, ko ta koya musu pedagogy, ko proje wadda za ta zo ta wato taimaka ma talaka, ko ta koya sana'ar hannu, ko proje kakka raba ɗaya biyu, duk inda proje ta zo daga ƙasar Turawa to munafuci akwai zalunci ciki. In dai ku kuna nan akan kwakwalwarku irin kwakwalwar rauni ce da bauta da rashin hafakawa, to sai ku kanta a'a ya za a yi a ce an hana proje kaza aiki, alhali taimako ne take. Saboda mi? Saboda Allahn kuɗai ko kuma addinin kuɗai ko kuma hata kuɗi ɗaya ce, ko kuma kai kanan uban shi ne zai tsallako ƙasarsu, can ƙasarsu akwai maciyata, akwai talakawa, akwai wato masakai, akwai wanda suke da tsananin buƙata, amma ya ƙi taimaka musu, ya ɗauko jirgi ya taho saboda tsabar soyayya annabi, kuma kai na annabi ne, sai ya zo ya taimaka maka ko? To in dai har yanzu irin wannan tunanin bai huta daga cikin ƙwaƙwalenmu ba, wallahi har yanzu nau'i na bauta bai huta daga ciki. Da kaji an ce yanzu nan wurin cikin muna kurin cewa mun zama masu yanci, masu yanci, aka ce wata proje ta zo ta rarraba mu mushanni wayoyi, ko ta ba su salulai, salulan wai wato wannan salulan ita ta yi su ko Nijar ta yi su, ita ta yi su. Kaga kenan cikin ma akwai tsoro na cewa watakila akwai tsarin da aka yi na naɗa wasu sirrika ko, amma mun murna ake ta yi an ce gaba masha Allahu mushanni ne za a rarraba ma wayoyi wanda za ta taimaka masu wajen karantarwa. A'a, in dai da gaske ne muna son mu tsira daga makircin makirrai, sai mun kakkaɓa hannuwanmu, ba mu son taimako ko na kwandala daga gare su. Irin wannan tsarin da shugaban Burkina ya yi, shugaban Amerika ya kira shi ya ce zo yana son ya tattauna da shi, ya ce a'a bai zuwa. Ya ce kuma taimako in dai daga ɓangaren Turawa ne na yamma ba mu buƙata komi daga wajensu, wallahi shi ne daidai. Amma matuƙar jagororinmu har yanzu suna ganin muna da buƙatar mu je mu yi goho wajensu mu nemi wani abu, to wallahi tallahi sai sun ƙara tsindima mu cikin ruwan da muke ganin mu, to wallahi sai an koma ciki.
Ai babu to kamar kai da kwakwalwarka ta bushe ta lalace kake tunanin su taimaka ma, kamar menene sa za su taimaka ma? Ko kuma wannan dokokin ko ta majalisar ɗinkin duniya ko ta majalisar wane ne wanda kake ganin wai da an tsara ta saboda duniya ta daidai. A ita wannan majalisar ɗinkin duniya fa dokokinta da wato tsare-tsarenta kawai tana yin su ne akan ƙasashe, kai ba ma ita kaɗai ba, da ƙaramin tsari da babban tsari, da wanda ka sani da wanda ka jahilta. Wallahi tallahi ba ni ka fara rantsuwa ta, duk tsarin da Yahudawa suka yi da Turawa sun yi shi ne akan abin da zai gyara su kuma ya taimaka musu wajen murƙushe ƙananu. In baka gane wannan ba kai jahili ne, in kai ɗan boko ne to nan ka ɓaci, bokon kace ta nuna ma banza. Babu yanda za a yi, babu yanda za a yi a ce kawai proje wai sai ta taso kai wasu mutane su 100 ko su 200 su ɗauko duwawunsu daga wani ƙasa su zo su sauka ƙasanku da ce a wai su proje ce mai taimakawa ɓangaren kaza, kuma ku ku zura ido kuna ta taɓa masu a zo a jera ko ga rana ana taimaka muku. To ai ga yana wurin yana bayyanuwa. Yanzu wannan munafukai da aka kama 'yan ƙasar Faransa wadda ta zo, wato ta zo ta ce a wani aiki ne ta zo yi, maganan baya bayyana. Haka nan suke dama tun fil azal, tirracan haka suke, kuma har yau haka suke, za su taɓa daina ba. Duk wanda ka ga ya zo wani aiki to cikin aikin akwai aiki. In ka ga likita an ce likita ce tasu, wallahi tallahi akwai matsala. Ya ishe kama matsala ya zama na mu komi namu ba sai nasu, su ne suke lalata namu, ko sun gaza yi wallahi sai sun lalata shi. Komi namu ba ya yi, nasu kaɗai ke yi. Haka har likitocin mu banza ne ba shi, magungunan mu ma saboda ba mu muke yin su ba. Ko magunguna wanda za a kama mu daban, wanda za a bari can wajen su daban suke, ba iri ɗaya ba ne. To Allah ta'ala ya tausaya mana. Don haka Alkur'ani ya zo mamu da waraka, amma har yanzu akwai masu rubugaggen kai wanda suke kallon Alkur'ani wato shari'a ce wadda bata cancanci a yi aiki da ita ba. Su da an ce ashara da Ƙur'ani to duk inda hankalinsu yake ya wace. To ina ma rantsuwa da Allah, duk musulmin da yake tsoron a yi shari'a da Ƙur'ani azzalimi ne. Akwai wani zalunci da yake a kan shi, kuma don kariyar kan shi ne kawai, ba don wani abu ba. Amma in dai ba don kariyar kanka ba, shi Ƙur'ani babu wani inda aka kamo ka kana ta'addanci har bai kaza ai babu wata shinkawa da za a dura baka. Ba zan so a ce a kai ka ai akwai gidan kaso da aka tanada na manyan 'yan ta'adda, a ba tanada ba. Kawai in dai kai dan ta'adda ne, innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard dhalika lahum khizyun fid dunya. Amma idan ka tuba kamai a kama ka, kana ta ta'addanci ba a kama ka ba, ka zo ka aje makami ka tuba, to Alqur'ani ya ce a karrama ka. Illal ladina tabu min qabli an taqdiru alayhi. Alqur'ani ya ce a yahi ma kuma a karrama ka. Amma in dai baka tuba ba sai da aka damƙo ka, ka zo kai saranda, to in za a haɗa Injila da Ƙur'ani da Zabura ka dawo ka yi rantsuwa da su ka ce ka bari, sai an kashe ka. Can tubar ka ta amfani ka lahira, amma ba daina ba. Ka bi tsari mai kyau ne, ai su sun san Alƙur'ani tsari mai kyau ne, shi yasa su ma suke tsoron aiki da shi, domin komi zai je da kyau. Barawo a gunce ma hannu, aka ce ya za a yi a gunce mai hannu mai daraja a je a gunce shi ab. Ita ma dukiya ai yana cikin tsarin musulunci ya ba dukiyar mutane kariya. Duk shari'ar da ba ta iya kare dukiyar mutane, menene amfaninta? Duk tsarin da bai iya ba dukiyar mai dukiya kariya, duk ƙasa wadda take da tsarurruka, amma cikin tsarurrukan nata wani na iya ƙwace ma dukiya, wani na iya zuwa ya azama abin da ya kai ya ce kawo, ya yi shekara 50 ko 30 kana neman kuɗi, wani ya zo rana ɗaya ya ce kawo su, ka miƙa, ka yi wato duk inda ka samu kuɗi ba tabbas. Wani na iya kwacewa, wani na iya swacewa, wani na iya ma rikikiya, wani na iya dubara ya handame, wani na iya ciwa-ciwa ya canye, wani na iya wato canye su ta hanyar kuɗi da ruwa. To wannan shari'a shari'ar banza ce. Dole shari'a mai kyau sai ta iya ba abubuwa guda biyar kariya, ko da ɗan adam ya tsara ta. In dai kaga ya ba waɗannan abubuwan biyar kariya, to ya nuna yana da kai, yana da ilimi, ba jahili ba. Amma in dai aka samu tangarɗa wajen iya wato ba da kariya, su waɗannan abubuwan guda biyar na farko dai so ake a tabbatar da su.
A tabbatar da samuwarsu cikin duniya. Na biyu kuma a ba su kariya ta ko'ina. To shine tsari. Amma in dai ba a iya tabbatar da su, to akwai matsala. Duk tsarin da aka tsara bai iya tabbatar da su, matsala. Na biyu, in kuma a iya tabbatar da su amma babu wasu dokoki da aka ɗauka na ba su kariya, to dokar banza ce. Wani jahili ne ɗan wata jahila ya zo ya tsara waɗannan dokokin. Na farko cikinsu shine addini, kamar da na faɗi. Na biyu shine rai, rai ta kowane ɗan adam. Yanzu shari'ar musulunci ake, dole mutum duk kafircin shi sai musulunci ya baran shi tsaro, sai ya ba shi kariya. Na uku shine hankali. Duk abin da zai taɓa hankali sai an yi maganin shi. Wasu kayan maye, wasu kayan shaye-shaye, wasu giya, wani waye, duk abin da zai lalata hankali musulunci ya gama da shi, ya ɗauki mataki a kan shi. Sannan kuma duk abin da zai ƙara haɓaka hankali musulunci ya jima da ɗaukan mataki wajen tabbatar da shi da kuma kawo shi. Ya sa musulunci ya ce a yi karatu. Saƙo na farko da aka faɗa manzan Allah ikra, saboda karatu yana sa hankali ya ƙara haɓaka, ya ƙara faɗaɗa, ya ƙara wanzuwa. To sai sa kaga ya ɗauki mataki wajen tabbatar da shi. Na gaba shine dukiya. Dole ne ya zamo tsare-tsare za su iya ba dukiya kariya, kuma sannan an yi tsare-tsare wanda za a iya samar da dukiya, kuma ba a yarda ba ya zama dukiya kawai ta dinkime a hannun wasu mutane, kullum su kaɗai ne masu dukiya, da su da famin su, su kaɗai za su yi arziki. Amma in kai famin maciyata ka hoto, to wato har zuri'a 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 zuri'an ka sai sun kare maciyata kullum. In ka hoto cikin fami masu arziki, to su kullum wannan famin masu arziki ne. Wannan shari'a ta ƙarya ce. Musulunci ya zo da tsari wanda dukiya za ta yi yawo ga hannun kowa, likaila ya kuna dulatan bainal aghniya minkum, domin kar ya zamo an dinkimi ta kawai tsakanin mawadata daga cikin ku. Ya kawo tsarin da za a ba kowa, kai ko mutum ba ya iya aiki ya samu, ba ya iya kwahwakawa ya nema, zaune yake kamar kunku, Allah ce a tarda shi inda yake zaune a bashi, shi ma ya dan kama go. To wannan musulunci ne zo da wannan tsarin, shi ne zo da wannan tsare-tsaren. Kaga na farko dai ya zo da tsarin wanzar da dukiya da kuma samar da ita, sannan kuma ya ɗauki mataki na ba ta kariya ta ko'ina. Wane in ya canya dukiya wane, to ga hukuncin shi. In moɗi ce yayi, ga hukuncin shi. In riba ce yayi, ga hukuncin shi. In sacewa ne yayi, ga hukuncin shi. In tare hanya ne da makami, ga hukuncin shi. Duk abin da za ka yi, ka yi riƙiƙi a hanya ta ba ta gaskiya ba. Kuma aka ja hankalin masu bin dokokin Allah, ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kaga in ka bi ka yi da'a ga Allah tun farko ma ka tsira. Kai duk wata hanya ta a samu dukiya dasha a huce baka buƙatar ta, saboda ka san bil batil. To shikenan kama Allah da'a. In kuma baka yi da'a ba, karambanin ka ya kai wata cuwa-cuwa, to akwai abin da aka tanada a kanka. Wannan sai shari'ar musulunci. Amma yanzu wata shari'a wallahi akwai rikicin da in kun je a wata kotun ba a san hukuncin ba. In kau an yi, to sai dai shi alƙalin ya ɗan yi iya ƙoƙarin shi da 'yan dabarbarin shi. Kaje ka tambayi alƙalan masu shari'a. Akwai abubuwan da in aka zo da su kotu babu su a rubuce, domin wanda ya tsara ɗan adam ne mai mantuwa, mai kaki da twari da hamma, mai bayan gari da bawali, wanda yake da kasala, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Shi ne tsara. Aga dole ya mance da wasu abubuwa ko ya mance da su. Yawanci shari'a in ta shahi zamantakewa ta aure, to wannan tana ba kotuna irin namu wahala, sai su rasa yadda za su yi da ita. In dai shari'a ta shahi zamantakewa ta aure, tana wahalar da kotu. Mahi yawanci ma kotu sai ta ce maka ka je gidan alkali. Saboda me? Saboda dama kullum idan ƙarya ta ƙare, to dole sai an dawo ga gaskiya, saboda gidan alkali can ne ake shari'a irin ta musulunci. Alkali yana aiki da fiqhu ne, ko da da fiqhun malikiya kaɗai tsaya akan ta, kaga dai tushen ta daga musulunci ne ko? To can ne aka san hukuncin saki uku a kalma ɗaya. Ana ta rigima, saki uku nan mata, na ce na sake ta, yau ai ni kuma kaza da kaza, an je kotu sai alƙalai su rasa inda za su yi da abu, babu shi, ba article wadda ta shi haka. Haka sai a ce to wannan lamari ku je gidan alƙali. Kada an je gidan alƙali, musulunci ya zo da abubuwa, har abin da bai faru ba musulunci ya ga in ya faru ya za a yi.
Wallahi har abin da bai faru ba, shi yasa aka ce ma shari'ar musulunci tana daidai da kowane zamani kuma tana daidai da kowane lokaci. In banda haka nan ba akwai abubuwa da yawa ba suka faru a zamanin manzon Allah ba su faru ba, kuma an san hukuncin su, kuma duk malaman duniya sun yarda haka nan ne, daidai ne, wannan shine hukuncin su. Zamanin manzon Allah sallallahu babu motoci waɗannan wanda muke hawa, amma dai an san hukuncin motoci. In zaka shiga mota, me ya kamata ka karanta? Wannan akwai shi a musulunci. Sannan in mota ta murje mutum, me ya kamata a yi? Wannan hukuncin akwai shi. Idan direba ya ɗauko mutum yana cikin tahiya, sai mutumin ya gangaro da kan shi fa, idan ma sama yake, kawai sai ya gangaro da kan shi, kai direba ya lace shi, me hukuncin shi? Shi ya kashe shi ko ba shi ya kashe shi ba? Akwai shi a musulunci, an san hukunci. Idan direba yana tahiya sannu sannu cikin gari, kawai sai wani ya girma mai, shi bisa kwalta ne, shi wani ya zo ya girma bisa kwalta, ko mahaukaci ko giligili ko mai hankali, sai ya bige shi, mai hukuncin haka? Akwai shi a musulunci. Idan direba baya da farmi, kawai ya zo ya ja mota ya kashe wani, mai hukuncin shi? Akwai shi a musulunci. Duk gangancin da za ka yi, kana ganin wani sabon abubuwa ne wanda suka zo, to musulunci tuni ya gama da zancensu, tuni ya gama da zancensu. Idan mutum ya shiga jirgi sai lokacin sallah ya yi, shi dai Allah ya ce sallah an sanya ta a kan lokaci ake yin ta ga masu imani. To yanzu sai kana cikin jirgi, ya za ka yi ka yi ta? Malamai sun yi bayani tun kamun jirgi ya zo. Wasu malaman fikihu tun da jimawa da shekaru ɗaruruwa a baya, wasu malaman fikihu haka kawai suka zo suka aza wannan hukunci, suka ce yanzu a kaddara inda ɗan adam yana tashi sama, to in ya tashi sama me zai faru? Kawai sai suka kawo hukumce-hukumce na musulunci suka fayyace. Allah ta'ala gwaninta gare shi. Saboda haka Alƙur'ani ya isa. Allah ya ce awalam yakfihim, shin wai bai ishe su ba, wata mu'jiza suke nema? Anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, lalle mu mun sabkan maka da littafi ana karanta shi a gare su, shine Alƙur'ani. Wasu malamai sun ce dalilin saukar wannan aya shine wato an ga wasu daga cikin sahabbai sun zo da wasu littattafai wanda suke ɗauke da rubutun littattafan da suka gabata, sai Allah ya saukar masu da wannan. Shin bai ishe su ba ne cewa mun saukar maka da littafi ana karanta shi gare su, kuma ina za su je lalaban? Shi yasa ba daidai ba ne mutum ya je yana neman Injila ya karanta. A ni so nake in karanta Injila in ga yadda take wasa ka. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim, ko kuma wani ya ce shi Zabura zai karantawa. A aje Zabura da ke Qur'ani. Duk wani littafi yanzu wato tashi ta ƙare, Alƙur'ani shi kaɗai ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga wannan, wata rana ya ga Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu da wasu takardu ga hannun shi, sai ya ce mashi: "Ma haza ya Umar? Me wannan ya kai Umar?" Qala: "Sahifatun min at-taurat ya Rasulullah." Yace su takardu ne na at-taura ya ma'aikin Allah. Dan Allah ran shi ya ɓaci, ya ce: "Alqiha ya Umar, wallazi nafsi bi yadihi law anna Musa ibn Imran hayyun lama wasi'ahu illa an yattabi'a." Ijiha da shi ya kai Umar, na rantse da wanda raina yake ga hannun shi, inda Annabi Musa da kanshi dan gidan Imrana, inda a ce yana da rai, da babu abin da zai yalauce shi sai dai ya bi ni. Don haka Alkur'ani ya isa. Allah ta'ala ya ce shin bai ishe su ba mun sabkan maka da Alkur'ani ana karanta shi a gare su? Inna fi zalika rahmatan, lalle a cikin Alkur'anin da Allah ya saukar akwai rahama, saboda Alkur'ani ya zo da duk abin da inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adaban alima wa dhikra liqaumin yu'minun, kuma wa'azi ne ga mutanen da suke yin imani. Na'am. Ya karanta ga aya aram.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Kul kafa billahi, kace Allah ya isa, baini wa bainakum shahida, ya zamo mai shaida tsakanina da ku. Ya alamu ma fi samawati wal ard, Yana sanar da abin da ke cikin sammai da kasai. Walladina amanu bil batili, waɗanda suka yi imani da ƙarya, wa kafaru billahi, suka kafirce ma Allah, ulaika humul khasirun, wannan su ne masu asara. Allah ta'ala ya ce ka ce masu Allah ya isa ya zamo shaida tsakanina da ku, abin da na zo da shi gaskiya ne ba gaskiya ba ne ba, to Allah dai shi ya isa ya zamo mai shaida, saboda Allah yana da masaniya akan abin da ke cikin sammai da ƙasai, don haka shi ya san abin da na zo da shi kuma ya san abin da kuka faɗi a kai. Waɗanda suka yi imani da ƙarya, malamai suka ce shine bautar gunki, wasu malamai suka ce shine shaidan, to dukkanin su ƙarya ce, da ma bautar gunki da shaidan da duk wata ƙarya, duk wanda ya yi imani da ƙarya ya kafirce ma Allah, to wannan ya kai ɗan asara. Shi yasa Allah ya ce ulaika humul khasirun, wa'annan su ne masu asara, ma'ana su ne cikakkun wanda suka yi asara, mutum ya kafirce ma Allah kuma ya imani da ƙarya. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi ya ba mu lada, zakurai Allah ta'ala ya gafarta mu nuna mu sun gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.